Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sunana Farida Muhammad Haske. Na zo ne da wani ɗan maudu'i, ko in ce ɗan jan hankali ga iyayenmu mata, musamman ma a wannan lokaci na sanyi. Lokaci ne da za a ce ana fuskantar cututtuka, musamman ma sanyi, za ka ga ya shiga jikin yaranmu ƙanana. Sannan shi kansa shiga da yara za su yi, akwai ta yadda iyayenmu mata ya kamata ku yi. Lokacin sanyi daban, lokacin zafi daban. A lokacin sanyi alkinta baki, za ka ga kamar ko kwai ana alkinta shi ne yadda ba zai fashe ba ko wani abu. To haka ɗan mutum zai kasance a lokacin sanyi. Shiga, a nemi kayan sanyi masu kyau a sa wa yara, a daina barin su suna yawo gararan ba. Wayansu a cikin unguwanninmu za ka ga da sassafe yara sun fito bakin titi ko kuma ƙofar gida gaban kwatami suna wasanni da ruwa na kwata, jikinsu babu kyakkyawar shiga. Za ka ga yara bai fi in mace ce wanda za ka ga abu da ake ganin iyaye su zo sai abu ya faru, Allah ya kiyaye, a ce an yi fyaɗe ko wani abu. Za ka ga yanayin da uwa ta bar ‘yarta shiga, yarinya za ka ganta an bata daga ita sai riga, babu wando ko wani abu kyakkyawa dai shiga a jikinta. To don haka ya kamata a ce iyayenmu mata, don Allah a farka a wannan lokaci na sanyi. Ba wai ke za ki alkinta kanki ki gudu ma sanyi ki shiga ɗaki ba, a'a, su ma yaran nan ya kamata a ce an yi masu wani abu. Fatan za ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen radio and television na Waraka Media Concept domin kawo muku shirye-shirye abubuwan da ya shafi lafiya da inganta muhallanmu. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu.